Yayin da al'umma a Najeriya ke ci gaba da kokawa kan halin ƙuncin rayuwa sakamakon yadda abubuwan amfanin yau da kullum ke ci gaba da tashin goron zabi, a hannu guda shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan na ci gaba da kokawa kan tsadar kayan abinci. Kayan miya wani sinadari ne da ake amfani da shi don samun ɗanɗanon abincin da ake ci. A wannan lokaci sun yi tsadar da al'umma ba su yi tsammani ba. A wani bincike da gidan talabijin na Kakaki ya gudanar kan tsadar na kayan miya, ya gano cewa a baya-bayan nan ana sayar da solan buhun tattasai da attaruhu da tumatir tsakanin naira 50,000 zuwa 60 kafin zuwan ɗan boko. Amma a yanzu bayan zuwan kayan miyan boko an samu rangwame, sai dai ba kamar yadda aka yi tsammani ba, wanda a yanzu ake sayar da buhun solan tattasai, attaruhu da tumatir tsakanin 35,000 zuwa 40 a kasuwar 'Yan Kaba da ke jihar Kano. A wata tattaunawar mu da wani mai suna Muhammad, wanda yake safarar kayan miya daga iyakokin ƙasar nan da jihohin Arewa, ya bayyana dalilin da yake ganin shine sanadin samun tsadar kayan miyan.
Na farko, abin da ya janyo kayan nan suka yi tsada, canjin mai da aka samu. Ka gani, a da in mun tashi ɗauko solo tun daga boda nan Kwangwalan, muna ɗauko shi 500, 600, duk solo ɗaya abin da ake kamu. Amma yanzu ya ninka kusan so uku, sai ka biya kusan 1,700 sannan a ɗauko ma solo guda ɗaya.
Muhammad ya ce matsalar tsadar taki da wahalar da manoma kan yi na daga cikin abubuwan da suke janyo wannan tsadar kayan miya. Ya ce sai nan da kamar watanni 3 za a iya samun kayan miya mai sauƙi, domin babu kayan miyan irin su tattasai, attaruhu da tumatir a jihar Kano, har sai an je wasu jihohi ake samun su.
Na farko, a gaskiya abin da ya kamata yi, su ma suna kukan taki yana tsada, tunda suna siyan taki kusan sama da 38,000 da kayan abubuwan da ake amfani da shi irin kayan feshi da sauransu. Sannan kuma wajen aikace-aikacensa yana da wahala kafin a rene shi ya zama ɗama, har a yi tunanin ya za a girbe shi sannan a kawo shi kasuwa. Da sauran expensing haka na transport, su ma kan suna kuka, tunda daga cikin ƙauyukan Nijar suke ɗauko shi. In sun ɗauko shi sai su kawo shi boda, mu kuma sai mu je boda sai mu so sai mu shigo da shi cikin garin nan, cikin garin Kano. Amma yanzu nasu ma ya ƙare na Nijar ɗin, yanzu an koma ƙasashen Tubabi haka, yankin Benue abin da ya boko. Yanzu shi kuma za a tunkara shi ma a dinga faman ƙoƙari. In ka ga mun samu kaya masu sauƙi haka wadatattu, gaskiya sai nan da namu na gida ya zo na damuna kenan. Nan kusan kimanin zai kai after 3 months haka, to shine za a ɗan samu afuwan kayan miya kenan na cikin gida ya zo kenan, irin ƙauyukan nan su Wudil, abin da su Kanya Wore da sauransu, ƙauyukan nan namu na cikin garin Kano.
Shi ma wani mai sana'ar sayar da kayan miya a cikin unguwa mai suna Isa da ke Ja'en Makera ya ce ya kwashe kusan shekaru 20 yana sana'ar ta sai da kayan miya, amma bai taɓa ganin lokacin da kayan miya suka yi tsada kamar bana ba.
Ni tun nake sana'a kayan miya zan kai kamar shekara 22 a misali ina yi. Amma mu taɓa fuskantar matsalar tsadar kaya kamar wannan shekara ba. A misali, saboda in banda ma kamar ɗan kwanan nan da ya ɗan fara rage kuɗi a kwanaki, gaskiya ba mu haɗa kuɗin shi. Sai ka gama duk tsadar da za ka yi, kuɗin bai dawo, kuma ko da kuɗi ya dawo, ribar da ka ci kuma ba za ta iya ɗaukar nauyin gidanka ba. Saboda haka dole a cikin wannan kuɗin, in ma sowa kai bashi gun wani, in ma kuɗinka ne dai, dole a ciki za ka ci. Saboda haka za a koma kasuwa, dole in kana da wani kuɗin, wani kuɗin za ka ɗauka ka ƙara sannan ka je ka siyo kaya. Ka gani?
Ya ce a iya fahimtarsa canjin zamani ne kawai ya janyo wannan tsada, domin shi ya fara sayar da kayan miyan tun ana sayar da kwando naira 300.
To gaskiya abin da ya janyo wannan tsadar canjin zamani ne kawai da Allah ya kawo. Saboda in aka ce canjin zamani, don tunda wani mutum ɗaya ko mutum biyu ko wata ƙungiya gefe ɗaya kamar kayan miya ba su isa su ja daga su sa kayan miya ya tsada ba gaskiya, a iya dai ni fahimta ta. Kawai canjin zamani ne kawai Allah ya kawo.
Malam Isa mai kayan miya ya ce a kwanakin baya kwata-kwata ba sa samun riba sai dai faɗuwa, amma da kayan suka ɗan sauko yana bayar da na ₦50.
Ai munan muna ba da abin 50, 30 ma wani na ba wani kuma ba bawa gaskiya. Amma ni kaga ina ba da ₦30, banda dai 20, 30, 50, 40, daga nan abin da ya tafi sama duk ina bayarwa.
Shi ma wani mai kayan miya a bakin babban titin Ja'en Ɗan Murna, Malam Kabiru, ya ce suna sayar da kwano-kwano kuma gaskiya baya sayar da na ₦50 ko 100, amma yana bayar da na sama da haka.
Gaskiya ni dai a in tsarin da muke a yanzu, kace za kula na 30 ko na 50, kawai za ka yi shi ne a matsayin, amma wallahi faɗuwa kake yi. Amma dama daman da dai mutum ya kawo maka ko 150 ko 200, shi ma a matsayin idan ba zai raina ba. In ba zai raina, amma saboda mutane sun riga sun sani din, duk wanda ya baka 200 ka ɗauka da kan bayi baya raina, domin ya san haka yadda ta koma. Amma na 100 ba zai yiwu ba, duk inda kai na 100 wallahi faɗuwa za ka yi. Ka ce ka haɗa tattasai da tumatiri na 100 kenan, kaga 50 50 kenan, ba yanda za a yi kamar da kuɗinka a cikin solan tattasai.
Kabiru mai kayan miya ya ce idan aka samu kayan miya daga nan jihar Kano suka fara zuwa, za a samu sauƙin tsadar wannan kayan miya.
Na gona izazzo, idan har na gona izazzo, kayan nan za mu samu sassauci, kaya zai karye, ka san kayan gwari ba ajiyar sake ba. Sannan duk nan karkara zai zama to da a nan karkara kowa nasu ya zo, kaga ba abu ne wanda za a ajiye shi ba. Tunda ba ajiye za a yi ba, kowa zai samu sai da cikin sauƙi, mu ma kuma za mu samu sassauci. Amma a yanzu har yanzu babu. Amma in dai ya zo cikin hukuncin Allah, kayan nan zai yi rangwame sako ƙasa.
Wasu iyaye da gidan talabijin na Kakaki ya zanta da su kan tsadar kayan miyan da ma irin dabarar da suke yi duba da tsadar kayan miyan sun bayyana mana cewa.
Gaskiya har ga Allah sai dai 'yan dubarun, domin a halin wannan rayuwa da muke ciki, tsakani da Allah abin da ya tafi ya riga ya tafi. Don gaskiya in ka ga wani abu ya sake, to sai dai daga Ubangiji. In Allah Ubangiji ya sake jiyo da irin wancan lamari, shi kadai ne isa da wannan lokaci. To amma har ga Allah wannan abu sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode Allah, domin gaskiya rayuwar nan sai a hankali.
Kayan miya sinadari ne da ake amfani da su wajen ƙarin ɗanɗanon abinci bayan an malkaɗo ko an yi jajjage. Amma a wannan lokaci sun yi tsadar da mutane da dama sun haƙura da su, sai 'yan dabarun da ba a rasa ba. Nura Ahmad Hassan ɗauke da rahoton.